Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya ce Naira miliyan 4 kawai ya tarar a baitulmalin jihar lokacin da ya karɓi mulki. Naira miliyan 4 kacal na tarar a asusun gwamnati lokacin da na karɓi mulki, a cewar gwamnan Zamfara Dauda Lawal. Dauda Lawal ya bayyana haka ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabishin na Channel TV mai taken Siyasa a Yau. Ya ce ya ƙara kuɗin shigar jihar daga Naira miliyan 90 zuwa Naira miliyan 2 a kowanne wata. Lawal ya ƙara da cewa abubuwa ba sa tafiya daidai a lokacin da ya karɓi ragamar mulki, inda ya ce an bar ɗaliban jihar a halin rashin tabbas saboda ba za su iya zana WAEC da NECO na tsawon shekara 2 ba. Ya ce lokacin da ya karɓi mulki, abin da na tarar da shi a baitulmalin jihar Zamfara Naira miliyan 4 ne kacal, abin da na samu kenan. Akwai shaidu da takardu da suka nuna hakan. Daga baya na yi tunanin cewa ai shugabanci ne, sai na fara tunanin mafita. Idan muka dawo kan IGR, lokacin da na karɓi ragamar mulki, IGR a jihar Zamfara Naira miliyan 90 ne kacal. Ka yi tunanin me kashi 90 na wannan Naira miliyan 90 ne ake biya, amma labarin ya canza yanzu. Zan iya cewa a yanzu muna samun sama da Naira biliyan 2 a kowanne wata, a cewarsa. Ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.